Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Bauchi.
Da mu da Adamu Bauchi.
Ya kawo hannun dukansa kamar ya mai da shi hannun kari, ya yi rijiya, ya shiga rami, ya yi ƙasa-ƙasa, jira kawai yake Bahagon Manca ya motsa ya ba shi kwamas, kaji ana yi. Amma Bahagon Manca ya ce, "Haba yaro, wannan takun naka ba wanda ban sani ba. Ni da dan da Mai Takwasara, na yi dan da Garkuwar Cindo, na bige mai gidanka Barbare. Waye kai Shagon Barbare za ka tayi min da hankali?" To, Shagon Barbare ya ce, "Riƙe hannun ka isa." Bahagon Manca ya kasa riƙe hannun, wallahi ya riƙe amma kuma ya saki. Wallahi la ilaha illallah. Bahagon Barbare, Shagon Barbare da alamu ya taka wani al'amari da yake takama da shi, amma Bahagon Manca ya ce, "To, ko ma me za a yi dai, ina ganin ka." A wannan lokaci alƙalin wasa ya ce suna timin za ku yi a halba halba kenan. Wannan dogon fa ya fi gane a rirge dogon nan da alamu kamar bami ne, amma ga kan shi ya sha dada dada yawa. Dan da ba ana ta kai masa hari da farmaki ana samu. Dan daba. Dan daba Dogon Wada Hadeja kayya ya samu wata dama amma ya yi wasa da ita. Ah! Da alamu wannan dogon ya ji hannu, ya ji ciwo a hannunsa. Ga ya can ya yi kan masu gidajensa domin su.
Bahagon Aliyaro ya ce ya ba Abba Shagon Roget ba faɗa ba ne, neman abinci za ka samu wannan zaren wato kara.
Ka kukushe ni gobe na rasa yadda zan yi.
Ga wani dambe nan za a buga tsakanin Bahagon Aliyaro Wuta Wuta daga Gurmada da Abba Shagon Roget daga ɓangaren yankin Arewa. Wuta Wuta yana kai kora, shine mai gajeren wando baki, yayin da Abba Shagon Roget yake sanye da hula da dogon wando. Ga damben nan ana kora wuta ana, wallahi wannan dambe Wuta Wuta yana kai farmaki ba tare da kai da alamu dai wannan damben in tana tafiya. Gashi nan alƙalin wasa ce a sha ruwa da gashi nan tarbi na uku. Ayya, wallahi an kai farmaki da samu, an kai farmaki kuma an samu. Abba ya kai kafa. Wallahi Bahagon Aliyar a zuciya da wurin bannan. Ayya, zuciya ta kai shi. Wallahi mugun nufi kullum da yake zuwa kenan. Gashi nan tarbi na uku. Ayya, wallahi an kai farmaki da samu, an kai farmaki kuma an samu. Abba ya kai kafa. Wallahi Bahagon Aliyar a zuciya da wurin bannan. Ayya, zuciya ta kai shi. Wallahi mugun nufi kullum da yake zuwa kenan. Kullum da yake zuwa kenan. Gashi nan Koso ya nemi haƙarƙari amma bai samu sosai ba. Wallahi wannan dambare gashi nan. To, dan Fulanin Bahagon Sani hularsa ta faɗi. Gashi nan wallahi Koso na saitawa. An tura yadi na 18, amma a halin yanzu babu abin da ya faru.
Allah, magana ta kare, a kewaya da ɗan Fulani. Wallahi ko so ya tafi.
Kada ka bari ɗan ruwa ma tsallaka ka fa. La ilaha illallah, wallahi ka tsaya da gaske. Wallahi dogon ɗan Jamilu, ka tsaya da gaske. Ina Musa mai roƙo? Uba, ai Musa mai roƙo ya shiga takunkumi na uba. Shi yasa asali ya zama sauƙi.
Yau takunkumi naka na banza. Wallahi dan takunkumin ka ne aikin banza ne. Alƙura ka san kura ce ne.
Wannan wasan
Kura sai garin da babu awaki. Takunkumin ka na banza ne, dan babu bai sai takure ni ba wallahi.
Da Allah.
Saboda ni ba international ne ni.
Da alamu wannan damban da raba shi za a yi. Fansan nan da ƙyar za ta anshi yau. Abin mamaki, Dogon Ɗan Jamilu shi yake neman fansa amma shi ake korawa. Ya fi shi tsawo.
Na Ɗan Jamilu da Dogon Sharif.
Wallahi ya kan da mamai. Wannan damba shine abin dariya.
Dogon ɗan Jamilu shi yake neman fansa, amma shi ake korawa. Abin mamaki. Dan Allah ka tafka mai tafkawa. Ebolan gawo.
Yadda duniya ta haske, Allah sa lahira ta baka. Allah shi ɗaukaka arzikin ka don albarka alƙur'ani. Mai unguwa Safiyanu, basara ke ɗan basara ke ɗan mai ɗaure ɗan mai kwance, ɗan mai kuɗi ke ɗan mai mulki maka a.
Wallahi fansa ta zo amma ya kasa ansa. Fansa ta zo masa. Wallahi ya kasa ansa fansa shi. Alƙali ya ce ba kisa.
Wani ya ce ba kisa kuma. Mai unguwa Safiyanu na Baba Ado. Mai kan gida mai gaggawa ɗan Abubakar uban Abubakar. Allah shi ƙara arziki mai gida. Yana kula da mu, yana kula da aikin Alhaji Audu Makuri.
Wallahi fansan nan ta leƙo ta koma.
Gidan nan ya zo. Mai nama ya nika kuma ya zo shi ma mai ba mu saboda horo.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.